Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta ƙasa ta ƙaddamar da bayar da tallafi ga al'ummar da ambaliyar ruwa ta faɗa ma a shekara ta 2022, tare da baiwa masu ɗan ƙaramin ƙarfi tallafin kayan abinci a jihar Zamfara. A lokacin ƙaddamar da bayar da tallafin a Gusau, wanda shugaban hukumar, Alhaji Mustapha Ahmad Habib, wanda wakilinsa ya wakilta, ya gabatar da kayan da hukumarsa ta kawo a jihar Zamfara da suka haɗa da masara, gero, dawa, shinkafa, wake, gishiri, man gyaɗa, magi da kuma tumatirin gwangwani. Sai kuma kayan amfanin yau da kullum da suka haɗa da tabarmi, gidan sauro, sabulun wanka, shaddoji, suturu na maza da na mata.
Mu zo nan Zamfara, mu zo mu kawo kayan tallafi ga mutane waɗanda ruwa ya musu ambaliya. Bayan haka nan, gwamnatin tarayya ta ba da kayayyakin abinci daga inda take aje su. Idan ta aka yi rara, tana sai ta aje, irin wannan lokaci na buƙata sai ta raba ma jama'a. To, mun kawo wannan kaso na jama'a mutanen Zamfara wanda za a raba ma mutane. A abubuwan da muka zo da shi a nan a yau, akwai shinkafa wadda take kilo 10, akwai buhu 1000. Akwai wake kilo 10, mun kawo buhu 1000. Akwai masara kilo 10, mun kawo buhu 1000. Akwai gishiri, mun kawo buhu 75. Akwai man girki mai 20 lita, mun kawo guda 75. Akwai seasoning, wato su Maggi ɗanɗan mai ɗanɗanon daɗi, mun kawo katan 150. Mun kawo tumatirin gwangwani katan 75. Mun kawo tabarma ta roba, mun kawo guda 8,000. Mun kawo gidan sauro wanda aka sa magani domin kashe kasa sauro ko kaya hana mutane su cije su, guda 1000. Mun kawo sabulun wanka katan 600. Mun kawo shadda mai yadi 5 guda 2,500. Mun kawo kayan sawa na yara guda 1,000. Mun kawo kayan sawa na mata guda 1,000. Mun kawo kayan sawa na maza guda 1,000. Waɗannan su ne waɗanda muka kawo za a ba mutane waɗanda suka samu iftila'i na ambaliyar ruwa. Baya ga haka nan, shi abinci da gwamnati ta ba da, ta ba da masara tons 166, ta ba da dawa ton 142, ta ba da gero ton 100, ton 62 da rabi. Ta ce a kawo ma jama'a, an kawo, gashi za a miƙa ma gwamnatin jihar Zamfara mai adalci, za su miƙa su rarraba ga jama'a wanda abun ya shafa, tare da sauran mutane waɗanda suna da hannu ruwa da hannu a wannan al'amari. Na gode ƙwarai.
Alhaji Mustapha Ahmad Gumi shi ne shugaban hukumar ZEMA a jihar Zamfara. Ya yi godiya ga gwamnatin tarayya da ta kawo wannan tallafi, tare da neman waɗanda suka amfana da wannan tallafi da su yi amfani da shi kamar yadda ya dace.
Wannan baiwa Allah tana ta ƙoƙari na kawo gudunmawarta a wannan jiha ga mutane, tare da taimakon mai daraja gwamna da kuma mataimakinsa Alhaji Hassan Muhammad Nasiha Gusau. Ga wagga rana mun ka taru domin a ƙaddamar da wannan taimakon da an ka kawo. Wannan taimako ba ƙaramin taimako na, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya buƙatunsu, kuma Allah shi kawo muna zaman lahiya a jihar mu ta Zamfara. Wa'anda an ka ba, Allah ya sa sun ka dace da wanga taimako da an ka ba su, muna roƙo don Allah su yi amfani da shi kamar yadda ya dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda mataimakinsa Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau ya wakilta, ya bayyana irin faɗi tashin da gwamnatin jihar Zamfara ke yi a kullum na tallafa masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ma mutanen da wani ibtila'i yake faɗawa. Ya kuma bai hukumar NEMA tabbacin cewa wannan tallafi za su tabbatar ya kai ga waɗanda aka yi shi domin sa.
Ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, ba ƙaramin ƙoƙarin aiki ba ne game da ita minista da kulawa da take yi game da al'amarin wannan jiha. Gwamnatin jiha ita ma kanta ta kawo irin wa'annan ababaɗe zuwa ga talakawanta domin ganin cewa talaka ya samu sa'ida. Yau kuma gashi bayan program da federal government ke yi kala daban-daban, yau gashi an kawo Ababaɗan cimaka zuwa ga mutane da al'amura matsaloli daban-daban suka sama, tun ba ga irin al'amarin ɓannan ruwa ba da marayu waɗanda ya zamanto ga su suna da uwaye da amma yaƙi ya ci su, da kuma dukkan sauran ababaɗe makamantan wannan. Ba ƙaramin zurfin tunani ba ne gwamnatin tarayya ta yi, kuma ta kawo wannan abu lokacin da ake da buƙatarsa. Muna fatar gudunmuwar da ake bayarwa a ci gaba da shi a haka, kuma muna tabbatar ma da dukkan agency, tun daga ministry na humanitarians har zuwa ga dukkan agency na NEMA, da cewa wa'annan kaya babu shakka za a raba su kamar yadda doka ta ce da kuma yadda aka rubuta su a kan ƙa'ida. Ba za a yadda ko wani ɗan adam ba ya ɗauki wannan ya je ya amfani da shi don son ran shi. In Allah ya so, gwamnati za ta sa ido ta ga cewa kayan nan an raba su inda duk al'ummar da ya kamata su kasance sun same su. A ƙarshe, kamar yadda kuka sani, wannan jiha ta shiga cikin matsaloli daban-daban, tun ba ga al'amarin COVID ba har zuwa ga al'amari na yaƙe-yaƙe da ake yi tsakanin Ukraine da yaƙin da ake da Rasha, wanda yake ya kawo taɓarɓarewar arzikin ƙasa ga kowace irin ƙasa da a duniya, ba ma Najeriya ɗaya ba. Wannan lamari na arziki da taɓa kowa ya shahi kowane irin talaka, ya shahi mai arziki, domin al'amari ne wanda yake duk abin da ka san kana da shi yanzu ya lunka, kuma shi talaka gare shi abin da yake samu ba lunka ba. Don haka yanayi ake ciki mai ban wahala da mai ban damuwa, wanda yake wani bi cimaka ma tana wahala ga magidanci, tun ba ga waɗanda na samu irin wannan matsaloli ba. Don haka waɗannan kaya an kawo su lokacin da ya dace, kuma bi izinin Allah ta'ala za su amfana ga wanda ya dace. Muna fatar waɗanda suka samu matsala ga wannan shekara, tun daga matsalar ruwa har zuwa ga al'amura na bandit, Allah Ubangiji ya mai masu da mahihicin alheri. Kuma kaɗan daga cikin ababen da za a ɗan tsokala masu, Allah ka sa su sauƙin shi, kuma ya zamanto ya ƙara hore masu gaba, domin masu ɓannar gidaje su gyara gidajensu, masu matsalar maraici kuma su samu sauƙin cimaka abinci. A ƙarshe dai muna ƙara godiya ga wannan hukuma da kuma ita wannan ma'aikata da gwamnatin tarayya da zurfin tunanin da ta yi don taimaka ma wayannan talakawa namu. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Su waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun nuna matuƙar godiyarsu ga hukumar, tare da tabbatar da cewa za su tabbatar da cewa sun yi amfani da abin da suka samu kamar yadda ya dace.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji Sarki Allah da ya sa mun halarci wannan tallafi da wannan bayin Allah suke wa talakawa. To alhamdulillah, mun gode Allah, mun yabi Annabi, mun gode ma Rasulullah. Allah shi saka masu da alheri, Allah kuma ya saka masu da alheri. Domin gaskiya wannan gwamnati tana taimakon al'umma. Duk wanda ka ji ya ce wannan gwamnati ba ta taimakon al'umma, to maƙiyin Allah ne. Amma in duk za ka faɗi saboda Allah, to tabbacin gaskiya wannan gwamnati tana taimakon al'umma. Alhamdulillah, alhamdulillah, gode Allah.
Wa ta'ala ya nuna mana muka shigo wannan wuri lafiya, kuma mun ga kayan arziki ga su nan gwargwado. Muna nuna farin ciki, kuma Allah ya saka da alheri, Allah shi biya. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin jihar mu ta Zamfara da ƙasar mu baki ɗaya. Mun gode ƙwarai, Allah ya san.
Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah shi biya. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lahiya da Najeriya da Zamfara baki ɗaya. Ubangiji kuma Allah ka ƙara ɗaukaka mana su Hajiya Sadiya Umar Faruk da mai girma gwamna. Allah Ubangiji ka cika nuhi, Allah ka tsare mu da tsaro ne, ka kare mu da kariya ta. Muna godiya, Allah shi biya, Allah shi biya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.